Masu zuwa wajen bokaye neman sihiri, kuma a ƙarshe sai bokayen su yi sihirin ko sihirin a kansu. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai wannan ko ba su yi sihirin ya komo kansu ba, asalin abun ai haramun ne, sihiri haramun ne. Wanda malaman shari'a suka cin aka kama mutum yana sihiri ko ya tuba ba a ƙyale shi, saboda an san sharrin abin zai faɗa da baki to amma ba zai bari ba. In dai yana sihiri aka kama shi a shari'a kashe shi ake, kuma kafirci ne. Wattaba'u ma tatalu shayadinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayadina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Allah ya ce wai ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, sana akwai abin da ba zai cuce su ba zai amfane su ba. Duk wacce ce dai ta yi sihiri daman ta kafirta, wanda yi mata ya kafirta, ita ta sa aka yi mata ta kafirta. In kuma duniya ce ta sani takaitacciya ce, ko mutum ya rayu kamar tsawon rayuwar Annabi Nuhu alaihi salam, ran da zai mutu sai ya ji kamar allura ce ba zare ya saka ta a yanki ya fita da ita, haka zai ji. Ba gurin da za ka yi wa irin wannan. Sannan kuma cutatar da musulmi haramun ne. A yi sihiri a cuci wani an aikata haramun, sannan sihirin kansa an aikata kafirci, ga cutatarwa ga kuma kafirci. Kuma duk abin da mutum zai yi na ibada dama Allah ba zai karɓa ba. In kuma mutum ya cuci ɗan uwansa, in ya shiga cikin wuta Allah zai ɗora masa ƙazuwa. In ya soma susa sai ya taɓo ƙashin. Sai Allah ce da zabaniya su tambaye shi wai ko yana jan wahala? Sai ya ce wahala ai ba a magana. Sai Allah ce cutar da kai wa wani ita ake sakawa a yau. Saboda haka mutumin da ya san Allah bai kamata ya wani sihiri ba. Duk abin da kake ganin wani yana da shi, in ka roƙi Allah sai baka sama da wannan, ba tare da ka yi ƙoƙarin wancan ka kassara shi ya rasa samun ba. In kuma kishiya ce, babu dalilin zaki wa kishiya haka. In kina da basira cewa tun kina ciki, kamar yadda Annabi alaihi salam ya faɗa, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misla zalik summa yakunu mudghatan misla zalik summa yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Wannan abun huɗu an rubuta. Wajen arziki an gama rubutawa. In ya rubuta zaki zaman kishi da wanci, to duk duniya ta haɗu sai kin yi. In ya rubuta 'ya'yan wance da naki za a zama ubansu ɗaya, ko me zaki sai sun yi. In kika bi Allah akan abin da yake so ya zama tsaninki na shiga aljanna. In kuma kika ƙi, zai amfani da ki a mazaunin na'ura ya zartar da abin da yake so, ya ɗauki fankon ya kai wuta, ko ba abin da za a yi. Saboda abin nan mata suke na kuskure suke na irin nan jefe-jefe da sihirce-sihirce, ba za ki iya canja abin da Allah ya rubuta ba. Mashi'ar Allah ba mai tsayawa gaban ta kai. Ki bi Allah akan yanda ya tsara, sai ki ci riba, ki samu abin da kike so a duniya da lahira, a yanki sai albarka. Akwai matar da yau duka bai fi wata 4 ba ake gaya mu, ta ɗauki ɗan kishiyarta ta jefa shi a rijiya, sai da ya kwan 4 ba a san inda yake ba. Ta yi shiru abinta, sai daga baya aka buɗe kawai sai aka tar da shi a kan ruwan a zaune, aka ɗauko shi. To aka tafiya tana tafiya, kishiyar ta mutu, ita wannan da ta jefa tana nan. Zancen da ake dai shi ya zama mutum, ita kuma ta samu, ta tsufa, ta samu larura, ta samu stroke. Wannan yaron shi ne wanda yanzu yake zuwa ya mata wanka, ya canza mata sutura, ya sa mata abinci a baki. ‘Ya'yanta mata da ta haifa suna gidajen wajaje, shi ko yana gidan da nasa iyalin kullum ko ina ya fita sai ya dawo ya kula. To in ya zo yana mata wani sai ta dinga kuka, ya ce baba me yasa kike haka? Ta dinga masa kuka, ce mata me yasa ka ba kya jin daɗin abin da ya ce a'a. Ya ce yau zan gaya maka abin da ba wanda ya sani. Ta ce ni ɗin nan a rijiya na jefa ka kwanan ka 4 saboda in kau da kai, ashe kai za ka min rana. Sai ce in dai ni ne ba na neman komai a gurinki a lahira baba, na yafe miki ba kai ko kuma zan ci gaba.
To irin wannan shine jahilcin da mata suke yi. Kai baka san abin da Allah ya rubuta ba gaba. To saboda haka wannan ai hattara da irin wayannan abubuwan ba su da kyau. Zuwa gurin duba, mutum je tambaya a duba masa kaza, duk wanda ya je in zuciyarsa ta amince da abin da wannan ya faɗa, to sai an yi sallah kwana 40 Allah ba zai karɓa ba. To idan mutum ya sallah kwana 40 ba karɓa ba, jibi ta sake koma an yi haka, a ƙarshe sai a zo ƙarshen rayuwa zama ba a je lahira ba a da sallah ko guda ɗaya. Sannan wanda ya je gurin arrafi ya gaskata shi akan abin da ya faɗa, kafar bi ma ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya kafircewa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Saboda haka mai hattara da wannan, musamman masu zuwa makaranta. Idan mutane suna zuwa makaranta suna yin karatu, suna ganin maganganu da Annabi alaihi wasallam ya faɗa da irin yadda Allah yake ikonsa da yadda ya kamata musulmi mu bi Allah, kuma suka je suke irin wannan, to in suka shiga wuta azabarsu sai ta fi sauran 'yan wuta. Dan sai ta kai 'yan wuta sai sun kewaye su ce wannan wani irin fajiri ne, me wa Allah? Sai ya ce na karanta na sani kuma na take abin da na sani ba na aiki da shi. Domin kayan cikinsa ne za su fita su dinga zaga shi, yanda dokin siga yake kewaye haka zai dinga yi kayan cikinsa a cikin wuta. 'Yan wuta ma sai sun yi mamakinsa, muddar yana yin karatu ko yana take abin da ya karanta. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu da karatun ɗan ba'ura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.